Wanda ake masa laƙabi da House of Slaves, wato gidan bayi, wanda cibiya ce ta inda ake tattaro dukkan bayi waɗanda aka kamo da waɗanda aka sayo da kuma waɗanda aka ribato su a zamanin da, zamanin mulkin mallaka da zamanin cinikin bayi, wanda ake tara su a garkame su a cikin wannan gidan a ƙarƙashin ƙasa na gidan. Sannan kuma Turawa su kuma da suka zo daga ƙasashen Latin America, inda ake ce South America da sauransu, sai su tattaro su zo nan, zo su yi ciniki, su saye su, su kwashe su, sai su tafi da su. Waɗansu an tafi da su zuwa Latin America, waɗansu an tafi da su zuwa Caribbean. Wannan wuri yana nan ne birnin Lome a bakin teku, wadda ita ce fadar gwamnatin ƙasar Togo. Duk wanda ya ɗan karanta wani abu na tarihi ya san ƙasar Togo wani yanki ne mai muhimmanci a yammacin Afirka. Togo ƙasa ce wadda take da waɗansu abubuwa da sauran ƙasashe ba su samu ba a tarihi, kasancewarta kusan dukkan ƙasashe na mulkin mallaka suna da rabon da suka taka a nan. Galibin ƙasashenmu na Afirka da aka yi musu mulkin mallaka, kamar mu Najeriya, ƙasa ɗaya ce ta musu. Da kan wadda ƙasa ta Faransa kaɗai za ta yi mata, sai wadda ƙasar Turawan Ingilishi na Ingila suka yi mata. Amma wannan ƙasar, tun daga kan mutanen Scotland wanda su suka fara shigowa nan, wanda wani mutum ne tun zamanin cinikin bayi ɗan ƙasar Scotland wanda shi ya gina wannan wurin ma, wanda ake ce masa John Henry Wood, shi ya gina wannan wurin tun ƙarni na 19 kenan. Sannan kuma daga baya ƙasar Portugal ita ma ta yi mulkin mallaka a nan. Sannan kuma ƙasar Jamus ita ma ta yi mulkin mallaka a nan. Daga baya kuma sai aka samu da ƙasar Ingila da ƙasar Faransa suka haɗu, sai suka yi mulkin mallaka na tare a bai ɗaya, sai suka raba ƙasar biyu, da Western Coast da kuma Eastern Coast, da ɓangaren yamma da ɓangaren gabas. Ɓangaren yamma shine inda suke gaba, suke yin maƙwabtaka da ƙasar Ghana, wanda Ingila ta riƙe. Ɗaya ɓangaren kuma wanda yake ɓangaren gabas, shi kuma sai ita ƙasar Faransa ta riƙe. Sai bayan da aka yi yaƙin duniya na biyu da yaƙin duniya na farko, shine sai aka haɗu aka ce bari a raba, kowa ɗauki nashi. To wancan ɓangaren sai ya faɗa a ƙasar Ghana, wannan ɓangaren kuma sai zama ana kiransa Togoland, sai zama yana ƙasar Faransa, har zuwa lokacin da suka samu mulkin mallaka a shekara ta 1960, 1960, lokacin da galibin ƙasashe na Afirka suka samu 'yancin kai kenan. To wannan a taƙaice, wannan wurin ya zama ɗaya daga cikin cibiyoyi. Dama akwai manya-manyan cibiyoyi wanda ake kiransu House of Slaves, wato gidajen ajiye bayi. Bayan na nan akwai shi babban wanda ya fi kowanne girma yana Senegal, akwai kuma a Ghana, akwai shi kuma ma a Lagos na Najeriya da wurare da yawa. To nan wurin yana ɗaya daga cikin inda ake kwaso bayi, ko daga ɓangaren Jamhuriyar Benin, ko daga ɓangaren ƙasashen Burkina Faso a nan, ko a nan ɗin, ko ma daga ɓangaren Ghana, sai a so da su a nan, sai a shigar da su cikin nan. Kar ku ɗauka da kuke ganin gida, a cikin gidan da za a sa su su kwana. A'a, wannan wuri da kuke gani kamar wani kurkuku ne, amma wanda ya fi kurkuku tsanani. A yanda kuke ganin ginin nan a sama shine gida inda masu gidan Turawa 'yan gata suke iya kwana. Amma ƙarƙashinsa, ina tsammani waɗanda suka haɗa bidiyon za su iya haɗawa abin da suka ɗauka a ƙarƙashin ƙasa bayan fulo ɗin ƙasan. To a ƙarƙashinsa, inda mutum ba zai iya miƙewa ba, bai wuce a ce rabin tsayin mutum ba, shine iya ƙasan. Amma sama kuma ya zama rufi ne, ba za ka iya ɗaga kanka ba, ƙasa kuma ƙasa ne, ba za ka iya shiga ciki ba. Haka za su zauna, sai a kwakkwantar da su kamar yadda ka san ana kwantar da kifi sardine a cikin gwangwani idan za a sayar. Haka za a ajiye wannan, a ɗora wani akai, a ɗora wani akai, a jera su. Za su iya yin sati 2, za su iya yin satuttuka, za su iya yin watanni suna jira kafin Turawa su zo. Don haka idan sun ce a tara musu zuwa, misali yanzu wannan watan da muke ciki, watan 4, watan Afrilu, to in aka zo ta yiwu an kawo su tun daga watan 3 ko watan 2, sai a ajiye su, a ta kawowa, ana zuwa ana tarawa, sai sun cika, su kuma sai lokacin da suka zo sai su kwashe su. To ba tarihin ne ya dame mu ba, wani darasi za mu ɗauka?
Babban darasi mafi muhimmanci da muke ɗauka kan irin wannan shine mu gode wa Allah ala ni'matil Islam. Mu musulmi ne. Asalin dalilin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan annabawa shine saboda su cetar da mu daga bautar ɗan adam zuwa bautar Allah. Shi yasa mu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo da duk wanda ya iman da shi, sai Allah ya yanta mu. Sai muka samu kanmu a matsayin yantattu. Yanzu wannan sai kana jin labari, kana jin tausayin waɗancan. Babban abin da zai sa ka ji wani ƙarfin gwiwa shine duk mutanen da aka musu wannan ba musulmi bane.
Ba musulmi.
Amma musulmi yana da ‘yancinsa ko a zamanin da ake cinikin bayi, ƙasashen musulmi da suke ƙarƙashin musulunci, kaman a 19th century, daular Shehu Usman Dan Fodiyo da sai dai su a ce suna da bayi, amma ba za a ce su bayi ba. To mu addinin musulunci ne gatan mu, kuma addinin musulunci shi ya ‘yanta mu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugabanmu, shine jagoranmu. Sai muka ci albarkacin addini da imani, sai muka tashi a matsayin ‘yantattu. Abu na biyu da za mu gode wa Allah shine yanzu wannan wahala da bayin nan suka sha, da su da waɗanda suka yi cinikinsu duka, idan fa babu imani to sai ya zama daga wahala ce zuwa wahala. Wannan shine khasirar duniya wal akhirah. In dai har mutum adda'watul muhammadiyya ta isa gare shi, ya ji labarin bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai bai imani da shi ba, to wannan fa zai shiga wuta, sai ya zama minan nari ilan nar. Amma duk wanda Allah ya sa ya karɓi saƙon addinin musulunci, to kowace irin wahala ya sha nan duniyan kaɗan ne, in ya riga ya koma lahira magana ta ƙare. Abu na gaba da za mu ɗauki darasi a nan shine mu gane shi ɗan adam, muguntar ɗan adam ɗan uwansa ta fi muni sama da muguntar aljani, sama da muguntar dabba, sama da muguntar duk abin da ɗan adam yake jin tsoro. Duk waɗannan mutanen da ka ji, ƴan uwansu ƴan adam su suka musu haka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma Allah zai tashin kiyama, liyaqdi Allahu bainan nasi fi ma baina anfusihim, saboda ai hisabi tsakanin mutane. Abin da ya shafi mu da Ubangiji, in Allah ya ga dama yana iya mutum hisabi kai tsaye, ba sai an tsaya an yi shari'a ba. Amma Allah ya ce summa fa yahkumu bainahum fi ma kanu fihi yakhtalifun, saboda Allah ya hukunci tsakanin mutane. To ka gane cewa wato ɗan adam shi ya cuci ɗan adam. Duk wannan cinikin bayi da aka yi, idan akwai laifin Turawa, to laifin waɗanda suka riƙa ba wa Turawan goyon baya. Saboda nan da aka gina nan ai ƙasar mu na Afirka ne. Waye ba su filin suka gina? Ai da kuma ƙasar mu da kayan mu aka ɗauka aka gina. Sannan in sun tafi, kafin su zo, wa yake gadin wurin? Sannan su suke zuwa su je su kamo inda bayi suke, ba san su ba. Amma sarakuna na gargajiya na mulkin danniya da kuma masu kuɗi 'yan mayata da kuma yaƙuƙuwa da aka riƙa yi na zalunci da kuma ƙabilanci, ta irin haka ne aka riƙa zuwa ana invading unguwa ko ƙasa ko gari ko ƙauye, sai a kamo matasa masu ƙarfi da yara ƙanana wanda ba su da ƙarfi, sai a zo a shimfiɗe su anan, sai a yi cinikin su yadda ake cinikin awaki. Za ka iya zuwa in ka taɓa akuyarsa baka isa ba, amma in ka taɓa mutum zai da ya sayar maka. To wannan shine dama da ɗan gari akan ci gari. Don haka idan akwai laifin Bature, to akwai laifin bakar fata wanda shi ya kamo ɗan uwansa. Bature bai san inda bakar fata yake ba, kuma duk inda Bature yake yana jin tsoron bakar fata, don ƙarfin bakar fata ya fi ƙarfin Bature, amma ba za su yi zuwa su kama da kansu ba. To wannan shine. Sannan abu na gaba cikin darussan da za mu koya a nan, wanda shine darasi na ƙarshe da zan faɗa, shine mu musulmi mu tsaya mu bauta wa Allah. Wallahi idan baka bauta wa Allah ba, ka yi asara. Idan ɗan adam zai iya yayi haƙuri da irin wannan hali a wancan zamanin, to me zai sa ba za ka yi haƙuri ka bauta wa Allah ba? Shin idan bautar ɗan adam ta sa sai an sa ka a ƙarƙashin ƙasa, ana cin ƙashi ana jefa muku kuna warwaso da shi, kafin a je satuttuka wasun ku za su mutu, a ciki za ku yi fitsari, a ciki za ku yi kashi, a ciki wani zai mutu, warin gawan ya iya sa wasu su mutu. A iya haƙuri a rayuwa irin haka har a ɗauki mutane a wannan doguwar tafiya da su, me yasa mu ba za mu yi haƙuri akan bautar Allah ba?
Wallahi.
A cikin bautar Allah cikin yanci muke bautar.
Sosai.
Sai ka yi tsafta. Bautar Allah ma ba a yi sai an yi wanka.
Kwarai.
Bautar Allah ba a yi sai an yi alola. Bautar Allah ba a yi sai an shiga wuri mai tsarki.
Haka ne.
Bautar Allah ba a yi sai an sa kaya mai kyau, khuzu zinatakum inda kulli masjid. Haka mu yanci ne a cikin bautar Allah. Wanda bai gane ba ne To sai ya zauna a cikin wahala. Shi yasa mutanen yanzu da suka ƙi su bauta wa Allah, duk da ba a yin bauta irin ta gangan jiki, to sai ake musu bauta irin ta zuciya.
Haka.
Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, shine wanda yake bautar zuciyarsa. Wannan yafi muni ma. Shine kai da kanka ka kasa gane cewa kai bawan Allah ne, sai ka zama bawan zuciyarka, kamar yadda Turawa da yawa da wanda suke gani sun waye a duniya haka suke, sun zama bayin kawunansu. Shedan ya riga ya juya musu zukatansu, istahwaza alaihimu shaitan, sai suka zama bayin shaitan da bayin zukatansu. Mu kuma muka zama bayin Allah, mu ci gaba da riƙe Allah, mu ci gaba da zama bayin Allah. Dama a cikin yanci muke, kuma daga yanci zuwa yanci. Sai ya zama bayan duniya, wannan duniyar sai ta zama kamar kurkuku ne mu a wurinmu. Idan an je lahira kuma, Allah maɗaukakin sarki ya tanadar da sakamako mai girma ga duk waɗanda suka yi imani. Allah Ubangiji ya amfanar da mu da imanin mu. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ya sa wannan ziyara da kuka kawo mu a nan da kuka ilimantar da ni, Allah ya saka muku da alheri. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah ya saka da alkhairi.
Liman.